Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Ina kaiwa ƙarshe na rufe kaina na yi ta kuka. A lokacin sai na ji duk wata tsana da nake yi wa Irfan ta kau. Bayan kwana 2 Irfan ya kira ni ya sake jaddada min akan in yi karatu don mu cika burin Suleiman. A nan ma na shiga ɗaki na yi kuka, sai a lokacin nake fahimtar dalilin da yasa Suleiman yake yawaita gaya mini Yaya Irfan yana da kirki. Har na kwashi tarkacen da Baba Marka take bani zan je in zubar, sai kuma na yi wani tunani akan gara in bar halittata a haka, tunda wanda nake so nake da burin in yi masa ado ya riga mu gidan gaskiya. Na ci gaba da ganin tsangwama akan wannan halittar, amma baya damuna, kasancewar na san ba haka nake ba. Zara ta ci gaba da dagewa a kaina, hatta magana idan za ta yi min da Turanci take yi. Ga makarantar da aka samu, makaranta ce da ta amsa sunanta. Hakan ya ƙara min ƙwarin gwiwa wajen tsayawa in yi karatuna. Zara ke saya min mayuka na gyaran jiki, amma ban taɓa amfani da su ba. A lokacin da aka kawo mai gyaran jiki, bayan na tare a gidan Yaya Irfan, ban taɓa yarda an taɓa min fatan jiki ba. Roƙonta na dinga yi akan ta ƙyale ni, haka halittata take. Ni bana son gyaran, tun ban san kalar jikina ba kenan. Na kuma roƙe ta ta ce masu kawai ta yi min ɗin. Bayan ta yi min ƙorafi akan kuɗin da za ta samu zan yi mata asara. Mutane biyu ne ba su taɓa kallo na sun kushe halittata ba, su ne Yaya Suleiman da Yaya Irfan. Duk da ina kallon rashin so a ƙwayar idanun Yaya Irfan, amma bai taɓa furta min ba, bai taɓa wulaƙanta ni ba. A hankali a hankali ƙiyayyata ta dinga sauyawa daga cikin idanunsa. Shaƙuwa ta maye gurbin komai. Haka zalika bai yarda aka wulaƙanta ni ba. Bayan mun je Saulawa ne na zauna da Baba Marka, na ce mata ina so ta ƙaro min wannan abun nawa ya kusa ƙarewa. Ina so ta ƙaro min wannan abun nawa ya kusa ƙarewa. Babu kunya ta karɓo min, ina ta juya abun ina mamaki. Ana gab da samun matsayin Yaya Irfan na samu Zara na gaya mata komai. Ta yi mamaki, ta jinjina ƙarfin halina. Sadiq ya shigo ya ce mana ya ji dukkan abubuwan da muke tattaunawa, ko mu sanya shi a cikin abin da muke shirin yi ko kuma ya tona mana asiri. Dole muka sa shi a cikin tattaunawar mu, ya bani shawarar in je in gwada yin amfani da abin da babana ya bani. Na je na yi ta amfani da abun amma babu canji. Don haka ya shirya ya tafi har Saulawa. Bai san gidanmu ba, don haka ya tafi gidan su Suleiman. Innayo ta sa aka raka shi, ya samu Baba Marka ya gaya mata sun san komai, ta taimaka ta warware sihirin nan. Amma matar nan ta sa wa idanunta toka, ta ce ita bata yi min sihiri ba. Sadiq ya yi mata jan ido ya tsorata ta akan zai haɗa ta da 'yan sanda ta ƙara rayuwarta a kurkuku. Sai kuma ta kama rawar jiki ta ce su je ta nuna masa wurin wanda yake bata maganin. Bayan sun je ne mutumin ya ce da a ce na ƙara shekara guda da sihirin nan ba zai bar jikina ba, kasancewar na jima ina amfani da shi. Ya ciro wani magani ya miƙa masa, ya ce in sa a ruwan wanka, idan ya narke in wanke har kaina, a take sihirin zai rabu da ni. Sadiq ya karɓa ya fice da wannan maganin. A ɗakina muka rufe kanmu. Bayan Yaya Irfan ya tafi wurin aiki, ya yi min bayanin yadda zan yi amfani da maganin. Haka na yi ta ajiyarsa, ban yi amfani da shi ba. Mun yi haka ne saboda muna tunanin ta hanyar da za mu ba Yaya Irfan mamaki. Sadiq ke ɗauka ta yana kai ni wurin wankin haƙori. Haƙorana suka gyaru suka yi tas, sai nake shafa wannan abun na wurin Baba Marka. Shi da Zara suke kai ni wurin wankin kai, ana gyara min dogon gashi, wanda a baya saboda tsabar rashin kula ya cukurkuɗe. Hatta wurin wankin ƙafafu su suke kai ni. Yana samun girman kuma na yi amfani da maganin da Sadiq ya kawo mini. Ni kaina sai na ji kamar an cire min ƙaya a jikina. A da ina jin jikina kamar a ɗaɗɗaure, amma a yanzu saƙayau. Sai dai tun da na yi amfani da maganin na ƙi yarda in yi wankan da zai goge dukkan baƙina. A lokacin Yaya Irfan yake min kallon kamar na shafa wani abu. Kasancewar baƙin sai ya zama kamar wani abu na shafa ana hango farina. Hankalina bai taɓa tashi ba sai da na ji Umma tana yi masa ƙorafin yadda zan fito a cikin jama'a. Ya nuna mata bai damu ba, ya yi kalamai irin na wanda ke so na, so na gaskiya.
Ranar da muka je Abuja, Sadiq ya je wani babban shago ya ɗauko mai gyaran jiki cikakkiyar 'yar Maiduguri. Gyara ba ƙarya ba ce, domin kuwa na ga ta yadda 'yan Maiduguri suke ƙwace mazajensu ba tare da boka ko malam ba. Na ga abin da ake kira ƙamshi da gyara. A ranar jikina ya dinga walƙiya, ƙamshi sosai ke fita a jikina. Da taimakon Sadiq na ɓoye kaina, har su Umma suka tafi ba su sa ni a idanunsu ba. Ba su damu ba, domin kowa kansa ya yi zafi. Ita ta yi min makeup, Zara kuma ta yi min dressing, muka taho wurin taron. Turƙa shi, tana sauke abin maganar, wurin ya sake hargitsewa da maganganu. Babu wanda ake yabawa kamar Irfan, ya zama jangwarzo, ya ciri tuta, ya yi haƙuri, yau ga riban haƙurinsa har gida. Duk wanda zai sami Ihsan a matsayin mata, abin ka gode Allah ne. Tana da kyau irin kyan da ita kanta bata san tana da shi ba. Su Shamsu kuwa sun gaza yin koda tari. Da sauri Shamsu ya buɗe Gmail ɗinsa ya dubo hoton Irfan da Ihsan da ya ɗauka a shekarun baya. Tabbas ita ce, sai dai cike da sauye-sauye kala-kala. Ihsan ta ci gaba da cewa, Umma, Abba, Yaya Irfan, Zara, Sadiq da Irfan, na gode. Ba ni da dangi, kun zama mani dangi. Ba ni da kyau, kun dage sai da kuka nemo asalin kyawuna kuka dawo min da abuna. Ba ni da ilimi, na ɗauka ni ɗin daƙiƙiya ce, amma sai kuka dage kuka nuna min ni ɗin ina da baiwa. Yaya Suleiman yana can yana farin ciki, yana can yana gode maku. Ba zan sami kamar ku ba har abada. An kawo maku suruka babu ko gyale, kuka sa hannu kuka karɓe ni hannu biyu-biyu. Ta fasa kuka mai ban tausayi, ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta. A hankali ta sulale ta zauna a ƙasa tana kuka, irin kukan da zaka kasa fassara ko na menene, kukan farin ciki ne ko na baƙin ciki. Irfan ya kafe ta da idanunsa babu ko ƙyaftawa. Shi kaɗai ya san irin tunanin da yake yi. Bai taɓa sanin Suleiman ne yaron da ya taimaka a cikin abokansa da duk suka girbe masa ba. Da farko ya yi taimakon ne bayan ya yi nazarin yaron a matsayinsa na ɗan sanda, ya gane yaron bai saba zuwa irin wannan wurin ba. Sannan ya yi yaro da yawa, zai iya rantsuwa bai gane Suleiman ba. Amma a karo na farko da ya fara ganinsa a ranar ɗaurin aurensa, ya yi ta yi masa kallon sani. Allah bai sa ya gane shi ba, da zuciya ɗaya ya taimake shi. Ashe hakan zai yi masa rana, ashe shi ne wanda zai kawo masa Ihsan, zai taimaki mahaifinsa a daidai lokacin da yake da buƙatar taimako. Lalle ya sake amincewa ka taimaki mutum ba tare da ka yi tunanin ta inda zai rama maka ba. Allah ya fi kowa sanin hanyar da wanda kake kallo a ƙasƙantacce zai iya taimakon ka. Ya yi ajiyar zuciya yana sake jin mutuwar yana dawo masa sabuwa a cikin zuciya. Ihsan ta ji an dafa ta, ta ɗago jajayen idanunta. Ta kalli Umma da ke kusa da ita, Umma ta ɗago ta suka rungume juna. Ita ta mayar da ita wurin zamanta, tsakaninta da Irfan babu bare mm. Yana kula da ita tana share hawaye. Bai ce mata komai ba. Da ya ji shashsheƙan ya yi yawa ne ya yi magana ba tare da ya dube ta ba. Kukan nan ya yi yawa, za ki yi ciwo. Dama rashin kulawarsa ke ƙara tunzura ta take kukan. A hankali take goge hawayen, sai dai kukan ya ƙi tsayawa. A haka aka tashi wurin taron, kowa jikinsa a sanyaye. Sun zo shiga mota, Amira ta ƙaraso wurinsu tana kame-kame. Irfan, na san ba za ka aure ni ba. Na san yanzu ka fi ƙarfina. A da ina gadara da na fi matarka kyau. A yanzu kuma na gane ba kowa ya isa ya gane abin da ke rufe ba. Ihsan ta ja ta tsaya tana duban ta. Kafin ta yi magana ta ji Irfan ya ce, Amira, kyau baya gabana. Na haɗu da mata kyawawa, ban ji ina son su ba. Ki tafi gida kawai, ki gyara halayyanki, za ki sha mamakin samun miji kamana. Zan aure ki. Kalamansa sun daki zuciyar Ihsan, ko za ta mutu ba za ta bari Irfan ya auri Amira ba. Haka zalika babu wanda ya isa ya gane me ke cikin zuciyarta. Za ta so idan Irfan zai ƙara aure, ya auri mai kyawun zuciya kamar yadda ya faɗa, ba wai wacce za ta tarwatsa farin cikinsa ba. Daga yau za ta zame wa Irfan garkuwa, za ta hana maƙiyansa zuwa kusa da shi, bare ya cuce shi. Ta sake yin murmushi ta ce, Amira, ki kwantar da hankalinki, ke dai ki tsarkake zuciyarki, ki samo soyayyar Irfan. Na tabbata sai kin fi mata dubu alfahari da samunsa. Ta dube shi ta ce, ka je ka kai ta gida, ni zan shiga motar Sadiq. Amira, ki gaida mutanen gidan.
Mun gode da ɗawainiya. Mamakin Amira ya kasa ɓoyuwa, shi kuwa Irfan zuciyarsa ta ci gaba da rawa. Tun lokacin da Ihsan ta karɓi haɗa akwatuna da sunan na Amira ya karaya. Ya ji ba zai iya haɗa Ihsan da kowace mace ba, gudun kada wata ta shigo ta wargatsa masa farin ciki. Ya san sharrin wasu matan, tana iya shigowa da sharri da komai ta raba shi da amanar Suleiman. Tana iya zama sanadin da zai yi wa Ihsan tsawa ko wulaƙanci, wanda yake fatan gara ya ga ranar mutuwarsa da ya ga irin wannan ranar. Yana girmama mace, macen ma matarsa, baya haɗa matsayinta da na kowace mace. Sai dai kuma yadda ta ɓoye masa wacece ita bai yi masa daɗi ba. Duk da ‘'yan uwansa ne suka taimaka mata. Da farko zafinta yake ji, amma bayananta sun wanke ta. Duk da haka baya son kyakkyawar mace, baya ƙaunar zama inuwa ɗaya da kyakkyawan mata. Ɗaya daga cikin dalilansa sun bayyana tun ranar da Ihsan ta fito da asalin kamanninta. A da idan ya fita da ita sai dai a yi mata kallon mummuna, ba wai kallon sha'awa ba. Amma a ranar a gaban idanunsa MC yake koɗa kyawunta. Mutanen wurin suke ta yaba mata. Kafin ya farga har Ihsan ta ɓace daga wurin. Ya gama dube-dubensa bai ganta ba. Sai abokan aikinsa da suka ƙaraso suke ta zuzuta matarsa. Ji yake kamar suna rura wuta a cikin zuciyarsa. Ya isa don Allah. Kai Shamsu, kai munafuki ne wallahi. Ban yi zaton kana da kunyar da zaka iya sake kallo na har ka ce zaka yabi Ihsan ba. Amma dube ka, ko kunya baka da ita. Wai ni kake gaya wa Ihsan mai kyau ce? Na kana sake ɗaukar ta hoto. Shi ma hoton zaka je ka nuna wa 'yan ofis ne? Ko kuwa zaka bi mutanen da ka gaya musu Ihsan mummuna ce ka sake wanke ta ka ce yanzu kyakkyawa ce? Don Allah ku je, na gode. Ya buɗe motar ya shiga, Amira ta buɗe ita ma ta shiga. Ya figi motar da ƙarfi. Shamsu ya yi ajiyar zuciya yana yaƙe. Shi kaɗai ya san me ke cikin zuciyarsa. Ya ci alwashin ko da asiri sai ya raba Irfan da Ihsan. Ko da kuwa hakan shine abu na ƙarshe da zai yi ya bar duniya. Soyayyar Ihsan ne yake yi masa yawo tun a Abuja da ya ɗora idanunsa a kanta. Bai taɓa sanin haka so yake da zafi ba, bai taɓa sanin zafin soyayya ba sai da ya ɗora idanunsa a kan Ihsan. Da biyu ya zo taron nan don ya ganta, kuma ya ganta ya samu nutsuwa. Ya jima yana sauraron siririyar muryarta, ya yi mata bidiyo saboda ya samu abin kallo da ɗebe kewa. Ya ci alwashin sai ya auri Ihsan duk rintsi. Ya shirya tunkarar tashin hankalin da hakan zai biyo baya. To sai mu ce Allah ya bada sa'a, Shamsu. Cikin nutsuwa yake murza sitiyarin motar, zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Duk yadda ya so ya yakice Ihsan da ke yi masa gizo, abin ya faskara. Duk yadda ya rintsa idanu ya buɗe sai ya hango ta cikin shigarta mai tsananin fusgar hankalin mutane. Ita kuwa Amira duk irin abubuwan da Ihsan ta yi mata na karramawa, hakan bai sa ta janye daga irin muguwar tsanar da ta yi mata ba. Ji take yi tamkar zuciyarta za ta yi bindiga. Tsabar tsanar Ihsan, ta yi rantsuwa ko da bala'i sai ta shiga cikin gidan Irfan. Tsaki ta ja a cikin zuciyarta wanda bata san a zahiri ta yi ba. Irfan da ya tsani tsaki ya ware idanu yana dubanta. Tsaki a cikin motata? A kan me? Ya yi tambayar cikin jin zafinta. Amira ta kafe shi da idanunta tana hango tsabar tsanarta a cikin idonsu. Me yasa zaka fusata haka? Don kawai na ja tsaki? Kuma tsakin da na ja ba da kai nake ba. Ban san lokacin da ya fito fili ba. Saboda baka so na ne shi yasa kake irin wannan fusatar. Haba Irfan, ka tausaya wa zuciyata mana. Bai ce uffam ba, ya ci gaba da tuƙinsa. Sai da yayi kamar ba zai yi magana ba sannan ya ce, ba na son tsaki. Yanzu kuskure kika yi. Maimaita hakan kuma ganganci ne. Babu dalili don kin yi abu na yi maki magana ki sauya mini manufata. Zuciyar Amira ya sake ɓaci. Tsautsayi ya sa ta ce, na tabbata da a ce Ihsan ce ta ja tsakin nan ko motsi ba za ka yi ba, bare ka yi mata faɗa, saboda ta riga ta shanye. Bata kai ga ƙarasa maganarta ba ya ja dogon burki wanda ya tashi hankalinta, saura ƙiris ya haddasa hatsari a kan babban titi na anguwan sarki. Yana huci ya zagaya ya buɗe murfin motar ya finciko ta a tsakiyar titi. Bai damu da yadda motoci suke ta hon ba, bai damu da irin surutan da jama'a suke ta yi ba. Bai kula a wannan hanyar akwai Abba da Umma da su Ihsan da suke saurin su isa gida ba. Ya jawo hannunta har zuwa gefen titi yana jin kamar ya rufe ta da duka. Kin yi na ƙarshe, ba tun yau nake gaya maki ba. Ki Ki fita sabgar gidana. Ki daina magana kina sa iyalina. Kin kasa bambance matsayi da girman budurwa da matar aure. Kin kasa bambance matsayin Ihsan da na kowace ƴa mace a wurina. Ya ɗan sassauta murya, zan iya yi maki wulaƙancin da ya fi wannan muddin kika sake taɓa darajar matata. Idan ita ce ba ta taɓa yi min tsaki ba, ko da kuwa a cikin kuskure ne. Abba ya dubi Umma yana mamaki yaushe Irfan ya zama mara tausayi da zai tara wa yarinya ƙarama jama'a a tsakiyar titi. Ihsan ta sa hannu ta toshe bakinta tana jin ƙarin son mijinta. Ya daɗe yana kare mutuncinta. Tun ranar da aka ɗaura musu aure ya sa katangar ƙarfe a tsakaninta da masu yi mata wulaƙanci. Kafin Abba ya samu ƙwarin gwiwar isowa, Ihsan ta ƙarasa ta ƙanƙame Irfan. Hawaye kawai ke zuba daga idanunta. A lokacin idanun Amira ya raina fata. Ta gane za ta sha wahala matuƙa wajen ganin ta raba ma'auratan nan. Idan ma ta ci galabar shiga cikin gidan, zaman baƙin ciki kawai za ta yi. Ƙila a gabanta Irfan zai dinga kissing matarsa. Ta haɗiye wani dunƙulallen abun da ya tsaya mata a tsakanin zuciya da maƙogwaro. Sai a lokacin hankalin Irfan ya dawo jikinsa. Abba ya ƙaraso yana duban Irfan. Irfan, zan ɓata maka rai. Abinda Abba ya iya furtawa kenan saboda ɓacin rai. Wasu 'yan sanda suka ƙaraso suna masifa akan an ajiye mota a tsakiyar titi. Mutane sai raɓawa suke yi suna wucewa. Suna isowa suka haska idanun Irfan suna tambayar su dalilin ajiye mota a tsakiyar titi. Ganin Irfan ya sa duk suka sara masa suna cewa, "Sorry sir." Ko kallon su bai yi ba ya jawo Ihsan da ke jikinsa tana kuka ya kai ta har cikin motarsa. Ya zagaya ya tada ya wuce abinsa. Zara ta dubi Sadiq da Irfan suka taɓe baki sannan suka wuce kusa da Abba. Suna ji yana ba da umarnin 'yan sandan su kai Amira gida. Sai da suka tabbatar Abba da Umma sun shiga mota sannan su ma suka shiga. Zara ta jinjina kai ta ce, "Ya Sadiq, wai baka kula da wani kallon da Yaya Irfan yake yi mana ba ne? Ni fa tsoronsa nake ji. Kai Yaya Irfan ka huta, babu sunanka a ciki." Sadiq ya taɓa baki ya ce, "Daga taimako, ni sai in ba shi haƙuri." Irfan ya tuntsire da dariya ya ce, "Allah shi ƙara. Shi Yaya Irfan kwata-kwata ba a iya masa. Shi yasa na yi ta gode wa Allah da kuka ɓoye min komai." Haka suka yi ta tattaunawa har suka iso gida. Shi kuwa Irfan tafiya kawai yake yi yana jin sautin kukan Ihsan har cikin zuciyarsa. A hankali ya jawo ta jikinsa ba tare da ya ce komai ba. Bai ja birki a ko'ina ba sai a cikin gidan iyayensa. Ya yi tunanin gara ya je Abba ya yi masa faɗan da zai yi kawai. Har ya kashe motar bata daina kukan ba. Ya sa hannu ya ɗago haɓarta yana magana a tsakiyar fuskarta. "Ihsan, me yasa kike zubar da hawayen?" Tana son ɗauke kanta tana ƙoƙarin cusa fuskarta a cikin ƙirjinsa sakamakon wani abun da yake zagaye dukkan ruhinta. Amma sai ya hana hakan. Alamu sun nuna mata yana ci gaba da kawo fuskarsa daidai bakinta. Hakan ya sa ta rintsa ido, jikinta yana kyarma. "Ihsan, ki min magana mana." Abin da yake so ya yi ba ta so, haka zalika ba ta da ƙwarin gwiwar hana faruwar hakan. A hankali ya haɗa bakin su wuri guda yana aika mata da rikitaccen saƙo. Tunda Ihsan take a duniya ba ta taɓa tsintar kanta a cikin irin yanayin da ta tsinci kanta a yanzu ba. Wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci wanda ba za ta taɓa mance ta ba. Shi kansa Irfan zai iya rantsuwa bai taɓa shiga irin halin da yake ciki a yanzu ba. Hannunsa ya kai ƙirjinta, mamaki ya kama shi. A lokacin da ya ji cikar halittarta ya bayyana a jikinta har haka, gaba ɗaya ya kasa sarrafa kansa. Jikinsu babu inda baya kyarma, aka haske su da hasken mota. Jiki babu ƙwari ya saki Ihsan da hawaye kawai ke zuba a idanunta. Babu baki. Sadiq ya yi saurin kashe hasken motar yana cewa, "Kamar fa Yaya Irfan yana cikin motarsa, na shiga uku yau." Duk suka yi zuru-zuru, Irfan ya ɗan gyara rigarsa ya fito daga cikin motar. Zuciyarsa tana tafarfasa. Sadiq da Zara da Irfan duk suka tsaya a tsaye suna sauraron isowarsa da irin hukuncin da zai yi musu. Shi kuwa tsabar borin kunya ce, gani yake yi sun ga abin da suke aikatawa, wanda su sam ba su kula ba. Ihsan ta lumshe idanunta tana jin ƙarin natsuwa yana shigarta. Sai yanzu ta farga da abin da Irfan yake shirin aikatawa. Jiki babu ƙwari ta fito, ta rasa ta yadda za ta ƙwaci su Zara. Don haka ta zauna a ƙasa ta ɗan saki ƙara. A gigice ya waiwayo sai kuma ya dawo wurinta yana mata sannu. A lokacin duk suka samu suka wuce ciki da sauri.
Kunyarsa take ji sosai, don haka ta dukar da kai ta ce, "Babu komai, jiri ne ya ɗan kwashe ni." Duk yadda ya so ya taimaka mata ta hana faruwar hakan. Da ƙafafunta ta shiga falon yana biye da ita a baya. Abba yana tsaye cikin ɓacin rai ya ce, "Me yasa ka wulaƙanta 'yar jama'a? Saboda kawai tana son ka, shi ta cancanci hakan? Ko kuwa saboda kyawun matarka ya bayyana? Yaushe aka yi maka ƙarin girman da har kake karya doka da hannayenka? Saboda kai hukuma ne, shi yasa ka yi rashin hankalin da ka yi yau? Ka bani amsa." Ya daka masa tsawa, wanda ya razana dukkan 'yan ɗakin, ya nuna shi da yatsa. "To bari ka ji, sai ka auri yarinyar nan tunda kai ka amince da aurenta tun farko." Ihsan ta girgiza kai cikin sanyin murya ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, amma ba saboda kyawuna ya Irfan ya yi hakan ba. A lokacin baya sun yi irin hakan da ita ya fi a ƙirga, tun Yaya Irfan bai san wace ce ni ba. Na amince ya yi laifi, amma tabbas ya yi hakan ne saboda yana kare girma da martabar matar aure." Sannan a hankali Ihsan ta warware musu cin mutuncin da Amiran ta dinga ƙoƙarin yi, Irfan yana taka mata birki. Duk sai jikinsu ya yi sanyi. Abba ya kasa ci gaba da faɗan, sai ma ya sallame su ya shige ɗakinsa. Irfan ya ja jiki ya wuce nasa ɗakin. Kwata-kwata faɗan Abba bai tsaya masa a rai ba. Tunanin yanayin da ya tsinci kansa a ciki shi da Ihsan ya shafe masa duk wani ɓacin rai. Bai taɓa tunanin zai iya haɗa bakinsa da na Ihsan ba. Bai taɓa tunanin haka Ihsan take ba, sai da ya kasance kusa da ita a cikin yanayi mai wahalar fassara. Ya ji takaicin shigowar Sadiq, shi ya katse masa komai. Ya sake yin wani irin juyi yana tuna lallausan jikinta. Zai so ya sake samun wannan jikin a kusa da shi, ko zai samu ya yi barci cikin nishaɗi. Ita kuwa Ihsan tana can cikin su Sadiq ana hira, amma ita ta kasa furta komai, daga mm sai mm sai lasan leɓɓanta da take yi da yayi laushi. Zara ta kafe ta da idanu tana kula da duk yadda ta sauya. "Lafiyar ki ƙalau kuwa?" ta tambaye ta. Cike da tsarguwa Ihsan ta dube ta idanu a lumshe ta ce, "Na gaji ne sosai." Zara ta jinjina kai. "Sai ki je ki wanka, ki yi sallah, ki kwanta." Bata iya motsa ko yatsunta ba, sai hasko kanta take yi a jikin Irfan a sanda abubuwan suke faruwa. Wani murmushi ya subuce mata, Sadiq ya dubi Zara, ita ma ta dube shi. Duk suka fice suka bar mata ɗakin. Hakan ya sake bata damar rungumar filo. Tsam a jikinta tana jin ƙamshin turaren Irfan. Tamkar ita ce ta fesa turaren. A can ɓangaren Amira kuwa, bayan an kai ta gida, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Damuwa ce fal a cikin zuciyarta, da yake an ce so hana ganin laifi. Sai ta tsinci kanta dumu-dumu da yi wa Irfan uzuri. Hasali ma ta fi tsanar Ihsan. A ganinta ita ce silar komai. Wayar da ta zaro ta kirawo lambar Shamsu ta zayyana masa komai. Shamsu ya furzar da wani irin huci ya ce ta jira shi, gayi nan zuwa gidansu yanzu. "Shamsu, na tsani Ihsan, zan iya kashe ta akan Irfan. Shamsu, ka fahimce ni, Irfan shine rayuwata." Shamsu ya ƙwalalo idanu ya ce, "Ke Amira, menene laifinta? Shi ya kamata ki yi fushi da shi ba ita ba. Yanzu dai ina bayan ki, ni ma kuma zan tsaya maki don ganin Irfan ya rabu da Ihsan. Irfan ai da ke ya dace ba da Ihsan ba." Amira ta saki baki tana duban sa cike da mamaki. "Ka ce Irfan ya rabu da Ihsan? Tabɗijam. Dan Allah ka yi maganar da hankali zai ɗauka." Dariya ya irin ta mugunta sannan ya ce, "Ki yarda da ni mana." Ta girgiza kanta da ƙarfi ta ce, "A'a, ka faɗa mini abin da zai sa in yarda da kai ɗin. Ka san kuwa yadda ya tara min jama'a akan kawai na ambaci Ihsan? Ko wane ne bokan yarinyar nan, wallahi ba ƙaramin hatsabibi ba ne. In dai kana bayana da gaske, ka je zuwa kwana 2 ka nemi mafita." Shamsu ya jinjina kai ba tare da ya iya furta komai ba. Kwana 2 Irfan ya zama cikin ayyuka waɗanda suke neman su sha masa kai. Sau tari ma baya kwana a gidansa. Abinda Ihsan ta kula da shi shine ya sauya mata, ya daina bata duk wani kulawa. Kullum yana cikin aiki, hakan yasa ita ma ta tattara shi ta watsar ta ci gaba da karatunta. Babu ji babu gani. Sadiq ke taimaka mata daga gefe. Yau Asabar, tun safe suke aikace-aikace ita da Larai. Sun sha wahala sosai kasancewar sun fitar da komai na gidan sun wanke. Bayan sun kammala ne ta je ta watsa ruwa. Kasancewar garin zafi ake yi, don haka ta sa ƙananun kaya ta haye gadonta ta ja bargo. Shigowarsa kenan ya dinga duban ko'ina yana jin sassanyar ƙamshin Yana ratsa shi. Yana kewar Ihsan ɗinsa sosai, yana jin tarin damuwa a zuciyarsa. Kai tsaye ya nufi ɗakinta tare da tura kansa ciki. Baya iya hango fuskarta, don haka ya haye saman gadon, ya buɗe bargon ya shige. Ta so ta daure ta yi kamar bata san yana ciki ba, sai dai abubuwan da yake mata ya hana ta hakan. Ta dage ta fizge kanta, sai kuma ta fasa kuka. Ya sani ya yi laifi, sai dai yana so Ihsan ta samu damar yin karatunta ba tare da ya matsa mata ba. Muddin ya ci gaba da shige mata tana haɗa soyayya da karatu, za ta iya samun matsala. Babban damuwarsa ita ce yau ya ga Ihsan ta zama cikakkiyar likitan mata. Idan hakan ya faru, shikenan burinsa ya gama cika. Ganin aski ya zo gaban goshi shi yasa ya sarara mata. Yadda take kuka ya sa tausayinta ya kama shi. Sosai ya jawo ta jikinsa, ya sa bakinsa a kunnenta yana magana. "Yaya Irfan ya yi laifi, na zo ne ki hukunta ni, kin ji?" Ai kuwa ta ware hannunta tana dukansa a ƙirji. Hannun ya riƙe yana kallonta. "Tsaya, kada ki ji wa kanki ciwo, bari in samo miki madoki." Dakatawa ta yi da dukan tana dubansa, shi kansa ya rame. "Ka mance da amanar Yaya Suleiman ko? Me yasa?" Yana murmushi ya cusa hannunsa a kan mararta yana magana ƙasa-ƙasa. "Ban isa in mance wannan amanar ba. So nake ki kammala karatu in ajiye takwaran Suleiman a wannan wurin." Kunya ta rufe ta, ta yi saurin mayar da kanta ƙirjinta ta ƙanƙame shi. Irfan ya yi murmushi sannan ya ɗago fuskarta. "Kin yi kewata?" Kanta kawai ta ɗaga. "To me yasa ban ga kina nema na ba? Na barka ne ka sha iska." Bai ce komai ba, ya dawo bakin gadon ya zauna kawai. "Yauwa yaya, akwatunan nan mun cika su da kaya." Ya juyo yana dubanta da rashin fahimta. "Akwatunan wa?" Ta shagwaɓe ta ce, "Akwatunan Amira da ka bamu mu haɗa. Allah baka ga kayayyakin da muka sa a ciki ba, sai sun burge ka." Sai yanzu ya tuna, yana mamakin yarinyar da ita ko a jikinta. Zuciyarsa tana gaya masa bata son sa ne kawai. Har yanzu soyayyarta tana gurin marigayi. Miƙewa yana duban ƙwayar idanunta. "Kin yi ƙoƙari gaskiya. To ki ajiye min, zan sanar da Umma. Tunda bikin bai wuce sati 2 nake so a sa ba." Ga mamakinsa ko a jikinta, ya juya kawai yana cewa, "Ki kawo min kofin tea." Yana ficewa hawayen da take dannewa suka zubo, ta yi saurin gogewa ta miƙe don zuwa yi masa abin da yake buƙata.